Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Ma'aikatar Tsaro ta ƙasa ta ce za ta yi amfani da kasafin kuɗi na shekarar 2023 da 2024 don kawo ƙarshen ta'addanci. Ministan Tsaro Abubakar Badaru ya ce ma'aikatarsa za ta yi amfani da ƙarin kasafin kuɗi na 2023 da wani ɓangare na kasafin kuɗin 2024 domin kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Duk da lashe sarƙar zinare da tawagar jihar Kano take yi a gasar wasanni masu buƙata ta musamman, gwamnatin Kano ta gaza bayar da kuɗaɗen alawus-alawus da tawagar da ke wakiltar jihar a gasar wadda ke gudana a Abuja ana shirin kammala ta a wannan makon. Wakilan hukumar wasanni da jami'an lafiya da kuma 'yan jarida duka na cikin matsi saboda ƙin sakin kuɗaɗen alawus-alawus ɗin da ya kamata a saki tun a ranar Litinin. Sai dai tawagar jihar Kano ɗin na roƙon Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya kawo musu ɗauki kan wannan halin da suke ciki. Yariman Salman ya zama gwamnan Madina. Sarki Salman bin Abdulaziz na ƙasar Saudi Arabia Yariman Salman bin Sultan bin Abdulaziz a matsayin gwamnan Madina. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labarai. Za ku iya samun mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook a jaridar Dala. Karin maganar mu a yau cewa yake, cin tumu ba na mutum ba ne, cin tumu ba na mutum ba ne, karin maganar kenan a wannan rana ta Juma'a. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara mana labaran Khadija Awwal, sai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.